Hangen Dala ba shiga birni ba.
Yanzu mai talakan Najeriya za ku tabbatar masa da shi a 2027 ku yi wuƙa ƙugu da shi?
Shugaba Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai hangen nesa da tausayi, domin shi inda ya bambanta da shugabancin baya shine shi yana sauraron koken mutane.
Yanzu ya zo yana magana nan, gwamna ya kuma zuwa ya rushe. Da ikon Allah 2027 jam'iyyar APC za mu dawo jihar Kano.
Wane dalili ne zai sa gwamna da kanshi ya fito yana kare kanshi?
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Harkokin tattalin arziki dai, kamar yadda aka sani, shine ke zaman ƙashin bayan ci gaban kowace irin al'umma, wanda hakan ya sanya gwamnatoci da dama kan ƙirƙiri tsarika tare da ɗaukar matakai domin dai farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Bayan zuwan gwamnatin APC dai a shekara ta 2015, an hango yadda ta ringa zuwa da tsare-tsare, ko da dai a wancan lokaci gwamnatin ta jingina laifin rashin aiwatarwa da tsaikon da ta rinka samu daga gadon da ta yi a jam'iyyar PDP har ma da batun zaurukan majalisar ƙasa. To amma bayan dawowar gwamnatin a shekara ta 2019 ta sami irin yadda take so, illa dai wasu daga cikin al'ummar ƙasar nan sun zarge ta da nuna halin ko in kula a batun al'amuran tattalin arziki. Batu mafi ɗaukar hankali dai shine yadda aka zarge gwamnatin ta shimfiɗa tabarma wasu na amfani da rigarta wajen kassara tattalin arzikin Najeriya. Ga misali, tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele an zarge shi da kawo wa tattalin arzikin da baibayi. Baya ga wasu da aka rinka zarge na gudanar da badakalar cin hanci da rashawa, ko da dai bayan zuwan gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu ta fara bincike kan irin waɗancan mutane, amma dai babban ƙalubalen da masu sharhi kan jefa mata shine jan kafa wajen hukunta irin waɗancan da ake samu da cin amanar ƙasa. Hatta ita kanta wannan gwamnatin ta bayyana cewa ta bullo da nata sabbin dabarun, alabashi ya zamto sauƙi ga al'ummar ƙasar nan. Batun da tsohon shugaban jam'iyyar APC Sanata Adams Oshiomhole ke cewa 'yan Najeriya su ƙara haƙuri, babu shakka nan ba da jimawa ba za su dara, la'akari da irin namijin ƙoƙarin da shugaban ƙasa ke yi na dawo da tattalin arzikin ƙasar nan cikin hayyacinsa. Sai dai kuma wasu na cewa ba yau ne farau ba kan yadda jami'an gwamnatin ke bayar da haƙuri ga al'ummar ƙasa, tare da faɗin gwamnatin na tsarin da al'umma za su samu sauƙin rayuwa. Waɗannan kalamai dai na Adams Oshiomhole za a iya cewa ya bar baya da ƙura, la'akari da yadda masana irin su Comrade Bello Basi Fage ke tsokaci.
Ƙarni na 21 babu wani ɗan Najeriya mai hankali da tunani wanda zaka kalle shi ka ce masa wai ya tsaya ya jira zai yi alfahari da gwamnatin shugaba Tinubu, ya yi haƙuri, akwai tsare-tsare masu kyau da zai sha jami'a nan gaba. Ina tunanin cewa irin wannan tatsuniyar an daɗe da gama ta tun a zamanin tsohuwar gwamnati ta mai gidansa, wato Muhammadu Buhari, wanda a zamanin wannan gwamnatin ne aka rinka da wasa da hankalinsa da sunan cewa zai ga amfanin waɗannan tsare-tsaren da ake zuwa da su. Kuma idan ka tsaya ka kalli gwamnatin shi shugaba Tinubu da kyau, zaka ga cewa iri ɗaya ce da tsohuwar gwamnati ta Muhammadu Buhari. A kullum gwamnati ce wacce take zuwa da abubuwa waɗanda talaka ba zai amfane su ba ta kowace irin fuska. Abu na biyu, idan ka tsaya ka kalli waɗannan bayanai nasa, sun yi kama da cusa kai irin na 'yan siyasa, musamman a gwamnatin Tinubu. Zaka ga cewa gwamnati ce wacce zaka ga kowa yana yunkurin ya cusa kansa ya yabe ta. A 'yan kwanaki ma an fito an ce jami'an gwamnati wajibi ne su rinka fitowa suna tallata ayyukan gwamnati. To zaka ga bayanai waɗanda irin waɗannan waɗanda shi karan kansa wanda yake bayanin ya san cewa ba gaskiya yake faɗa ba. Babu wani dalili a yanzu da ɗan Najeriya yake kuka aka fito aka yi zanga-zanga irin wacce ba a taɓa yin ta ba a faɗin ƙasar nan akan tsare-tsare na gwamnatin shugaba Tinubu, wanda duk mai hankali ya san cewa babu ran da ɗan Najeriya zai samu sassauci, sai dai ran da zai rinka faɗawa rami a kowace irin rana. Sannan a dube shi a rinka maimaita masa maganar da an daɗe ana gaya masa a can baya. Kuma shi Adam Oshiomhole ai ya daɗe yana yin irin wannan ɓaraɓara, kakkamanta da bakin sa ya taɓa cewa duk wani ɗan siyasa wanda ya saci dukiyar al'umma idan ya shigo jam'iyyar APC to za a wanke shi. To mutumin da ya faɗi wannan maganar a baya shine zai zo ya kalli fuskar 'yan Najeriya yana ce musu wai su haƙuri za su sha jami'a nan gaba. Shi da yake faɗan maganar ya san cewa ba gaskiya ba ne, mu da muke jin sa mun san cewa ba gaskiya ba ne. Saboda haka matuƙar waɗannan tsare-tsaren da aka fara su tun shekara ta 2015 a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari ba ajiye su ba, an ɗauko tsari wanda talaka zai amfana a gudanar da mulki, ina tabbatar maka kowace rana aka kwana aka tashi a Najeriya, talakan Najeriya sai dai ya ƙara faɗawa rami, ba wai ya samu ci gaba ba a Najeriya idan za su shekara 1000 suna mulki.
Comrade Bello Basi Fagge kenan, manazarci kan abin da kaje ya zo a Najeriya. Kuma ba wai su kaɗai ba, hatta 'yan siyasa mabiya jam'iyyar PDP irin su Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulu na cewa tarihi shi ke maimaita kansa.
Duk da abin da suke wa talakan Najeriya yanzu sun san ba daidai ba ne, amma yanzu suna haƙurƙurtar da shi da ma'aikaci da ɗan kasuwa da duk wanda ya wannan gwamnatin fatan alheri kan cewar su yi haƙuri, akwai sabbin manufofi da tsare-tsare wadda talakan Najeriya a wannan gwamnatin da wadda ta tafi da wadda take kai ta APC bai ƙirga riba ba sai asara. Bi misali, ba hanya, ba ruwan sha, ba wutar lantarki, ba tattalin arzikin ƙasa, ba uwa uba security wadda jam'iyyar PDP ta tabbatar da talakan Najeriya. Amma ya hantare mu sai da ya kautar da mu, ya tabbatar da ya janyo wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa ya samu sauyi. Yau yana cikin halin kaka na kai na cewar da ma ya sani bai amince mata ba, ya bar jam'iyyar PDP tana ci gaba da mulkinta. Yanzu Adam Oshiomhole, ka manta kai ne ka faɗa ka bugi ƙirji ka ce duk mutumin da yake a wata jam'iyya yake a gwamnatin ku yawa wuri kuɗin talakan Najeriya yi almundahana yi rai ya dawo jam'iyyar APC za ku ja layi ku ban masa sai an jera na gobe kiyama. Amma matuƙar ku ke mulki za ku rufa masa wannan asirin. Bi misali aka yi akan sana president da wasu mutane wanda kuka yafe musu kuka ja musu layi kuma suka yi go jam'iyyar APC. Yau ga nan kuna karɓa karɓan mutane masu laifi, kun cika jam'iyyar da masu laifi. Hatta shugaban jam'iyya akwai zarge-zarge a kansa, hatta sana president din akwai zarge-zarge a kansa. Yanzu mai talakan Najeriya za ku tabbatar masa da shi a 2027 ku yi wuƙa kugu da shi wai cewar a amince muku 2027. Kuma na ji jam'iyyar ita kanta tana propaganda ta APC domin halinta ne kowa ya sani kan cewar ita ma wai akwai sabbin tsare-tsare wanda za ta fito da shi wanda mai girma shugaban ƙasa zai hau layi ya ɗora talakan Najeriya a kai ya samu sauƙin rayuwa. Wadda ina tabbatar muku wannan propaganda taku da tuni talakan Najeriya ya riga ya sa muku jan biro ya soke ta. 2027 babban maslaharsa ita ce jam'iyyar PDP.
To amma Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo na faɗin akwai tarin ƙalubale a gwamnatin APC ne a gabar da ɗan gwagwarmayar jam'iyyar hadimin Sanata Barau Jibrin wato Honorable Adamu Abdullahi Karkasara ke faɗin iya kamun lodayin Asiwaju Bola Tinubu ya nuna ƙarara jam'iyyar APC ka iya ƙara samun dama a kakar zaɓen 2027.
Nan da shi Oshiomhole ya faɗa ya abu ne wanda su suke kusa da shugaban ƙasa, su suka san irin abubuwan da ake yi a ƙasa, wanda mu ma na nesa-nesa wanda muke cikin jam'iyyar nan gamsu da wasu manufofin da aka zo da su, domin akwai ɓangarori da dama da ake gudanar da su a ƙasan wanda yau in ka kalla za ga abubuwa suna tayo ƙasa, suna yin sauƙi, al'umma suna samun afuwa, suna samun yafiya. Dama babban masifar take damun mutane shine ai abinci, abinci, abinci. Wannan magana ita ce kullum abinci idan ya tashi dan kuɗinka kaɗan ba zai siya maka abin da zaka ci da iyalanka ba, shine tashin hankali. Yau in ka duba shinkafar da muka ringa siya a kwana-kwanan nan muke siyan ta 100,000, ɗari da wani abu, yau in ka kalle ta ta koma 60,000 da wani abu, kusan naira 40,000 babu kaɗan ya ragu. In ka kalli fulawa da aka ringa kai ta wajen naira 100,000, ita ma babu wani abu. In ka kalla kuɗin ta ya zabge wajen kusan 40,000 da wani abu, fulawa bata kai yanzu naira 60,000 babu kaɗan. Abubuwa da yawa sun sako. Taliyan nan da ta doshi 30,000 za ga yanzu 16,000 ta waje mai kyau za ka siya. Ko taliyan ɗin nan da kaga ka kai wajen ɗari da kusan 40, 130, 150, ɗari da kaza, amma an wayi gari Thailand nan zaka sa 82,000 in ka dage sai ka ci mai daɗi irin ta waje. Don haka wannan abu mu dama tunin mun faɗa wa 'yan Najeriya cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai hangen nesa da tausayi, domin shi inda ya bambanta da shugabancin baya shine shi yana sauraron koken mutane. Idan an koka an yi kuka, yana sauri ya kalli wani guri ne aka yi kuka, ya ga wani irin gyara zai kawo wannan guri. Wanda in ka kalli abubuwa da yawa an samu sauƙin su a cikin ƙasar nan, wanda kuma muna Fata in shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da gudanar da al'amuransa har Allah ya ƙara bashi dama, muka tsaya tsayin daka muka bashi dama ya dawo tenuwa ta biyu, to in Allah da abubuwa za su yi raga-raga, za su yi sauƙi, 'yan Najeriya za su samu sauƙi fiye da irin abubuwan da suka gani a baya.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban hadimi a siyasar Sanata Barau Jibrin. To amma ko yaya jam'iyyar NNPP ke kallon waɗancan kalamai na a ƙara haƙuri? Dr. Hashimu Suleiman Dungurawa shine shugaban jam'iyyar a jihar Kano. Ya ce an daɗe ana ruwa amma ƙasa na tsotsewa.
Maganar tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa duka irin wanda shugabanni suke yi irin wannan, kusan talakan Najeriya yana kallon su a matsayin hira kuma a matsayin tatsuniya, domin da za a yi abun a gani a ƙasa da yafi. Amma duk irin wannan proposal kowa ya hau haka yake cewa to ba wani abu sabo a irin wannan alƙawari. Haka Janar Muhammadu Buhari ta alƙawarin da shekara 8 babu wani abu sabo da 'yan Najeriya suka gani. Haka shi ma Malam Bola Ahmed Tinubu yanzu da wannan alƙawarin, ni so nake da a samu shugaba wanda da ya zo zai fara gyare-gyare, a ga can ya inganta, a ga can ya ƙaru, a ga can ya samu, a ga can yana tafiya daidai. To duka shine abin da talaka ƙasa suke sare. Amma irin wannan kullum kullum labarai za a inganta rayuwar talaka, kullum kullum labarai za a ci da ilimi gaba, ko kullum kullum labarai za a samar da ingantattun sufuri, hanyoyin sufuri, duk kullum kullum labarai za a samar da harkar noma ingantacciya. To duka irin wannan kusan talakan ƙasa ya kusa sarewa da kuma sara ma abin zai samu ku anya ba kowane mutum ya tashi da ta iri ɗaya ne, babu wani inda ake motsawa. Duka wani abubuwan da ake faɗa na tabbatar ba a kunnen Adam a can mallaka ji ba cewa a yi haƙuri abubuwa za su inganta. Ka ji su a bakin Buhari, duk shiga wani zai gabata haka suke faɗa. Amma dai almuhim shine mu abin da muke fata shine samar da wani bugire da za a ce an matsa daga inda ake an yi gaba. Ina ganin haka wannan shine ci gaba cikakke, ba irin wannan ci gaban ba da an zo an tada shinkafa a 5,000 ta koma 50,000. Kaga wannan ci gaban mai haƙari ne, ba kuma ana sayan man fetur 300 ba yanzu ya koma 1,000. Duka irin wannan ba shi talakan Najeriya yake fata ba, kamata ya ga ci gaba ingantacce.
Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Kanan da tuni yanayin siyasar jihar ke ƙara ɗumama tun bayan da wasu jigajigai a yankin Kano ta Kudu suka yi kome zuwa tsakar gidan jam'iyyar APC. Lamarin da 'yan jam'iyya irin su Jashi Amsala Karwai ke cewa APC ta ƙara ɗaukar saiti.
Yau ka duba inda jam'iyyar APC ta cika ta batse ta ɗinke a yankin Kano ta Kudu. Yau ga Waraka a cikin gidansa, ga Right Honorable Kabiru Alasaririn a cikin gidansa na jam'iyyar APC, gunda ake mutunta su ake daraja su. Da man ba mu rabu ba, muna tare. Siyasa ce ta ɗan shiga tsakani kuma alhamdulillahi komai yayi daidai yayi kyau. Yau ka ga inda mutanen mu wanda aka daɗe ba a haɗu ba ana ta gaggaisawa cikin nishaɗi da nutsuwa da kwanciyar hankali. Kabiru Alasaririn, babu abin da zamu ce maka wallahi sai dai godiya, domin ka karya kashin bayan Kwankwasiya a yankin Kano ta Kudu. Right Honorable Kabiru Alasaririn, ka ragargaje Kwankwasiya. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, ka binne ta. Ba a magana Kwankwasiya a wannan yanki, domin me? Kwankwasiya buge ce, Kwankwasiya babu ita, Kwankwasiya kango ce. Yau duk wani wanda yake dan siyasa a yankin Kano ta Kudu ya tabbata jam'iyyar APC ta kama wannan yanki. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kai wa Allah godiya, domin da shanka yayi daidai. Yau in sharri kake yi mutanen ba su yadda da kai ba. Yau gashi mai girma Waraka ya zo, muna tare da jagoran matasa Ayo, daman muna tare, siyasa ce ta shiga tsakani. Yau gashi mun zo mun haɗe, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Na kuma jin wani mutum wanda zai zo yi mana wani suki burutsu irin na siyasa a wannan yankin na Kano ta Kudu, domin me? Mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure, ranar Bunkure Kibiya da jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, bayar Allah nan yi take. Ni tun ranar buɗe masallaci na ji a jikina cewa jam'iyyar APC ta dawo cikin hayyacinta, domin me? Na ga mai girma Barau Jibrin Maliya, na ga ɗan sarki jikan sarki, mun ga shugabanni, mun ga mai girma Dr. Nasiru Yusuf, mun ga su mai girma Murtala Sule Galadima Garo. Jihar Kano ta cika a ƙaramar hukumar Bunkure wannan rana. Yau gashi ranar nan an taru an yi dafifi wajen karɓar wannan bayan Allah ɗaruruwansu dubunnansu inda suka dawo cikin jam'iyyar APC a ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ke yar gwaggo, kiwa Allah godiya, Waraka alkhairi ne, domin ga Waraka, ga Kabiru Alasaririn, ga Rabi'u Bala, Bunkure ta ɗinke, an dawo mun zama uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Shi yasa har kullun ni M Sale nake magana a siyasa ba ta da muki na dindindin, kamar yanda ba ta da masoyi na dindindin. Ba mu taɓa fitowa mun gaya wani mutum magana ta rashin daɗi dan ba ma jam'iyya ɗaya da shi ba. Kullum fatan alkhairi muke masa. Duk wanda ya rasa Kabiru Alasaririn a siyasa sai yayi kuka. Duk wanda ya rasa mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila a siyasa sai yayi kuka. Shi yasa wa'ancan abokan aikin na suke tarara gefe, sun rasa inda za su je. To APC ta cika, ba ma neman madu.
Ba wai iya Najashi Sale Karwai ne yake da irin wannan ra'ayi ba, shi ma dai matashi Salisu ɗan Bacirawa Kawaji cewa yake al'amuran APC na ci gaba da tafiya daidai sakamakon kula da 'yan jam'iyya daga Honorable Baffa Babba Dan Agundi.
Ai a saki gwani a bar kama gwani, don gwani a hannu baya suna. Mai girma Babba Babba Dan Agundi ɗan siyasa ne grassroots. Mai girma Babba Babba Dan Agundi ɗan siyasa ne ɗan halak. Mai girma Babba Babba Dan Agundi ɗan siyasa ne da ya san halacci, yake kuma saka alkhairi da alkhairi. Yau a jihar Kano Babba Babba Dan Agundi shine ɗan siyasa matashi da idan ya ɗaga hannu a APC babu mai lankwasawa, domin mutum ne wanda
Duka a jihar Kano jagororin jam'iyyar APC fa.
Duk jihar Kano in dai matashi ne kai Baffa ya ɗaga hannu babu mai lankwasa, domin shine mutumin da ya ce eh eh, in ya ce a a a. Yau ka ɗauko ƙungiyoyin nan da suke a jihar Kano na APC, yau Babba Babba Dan Agundi ya riƙe su katamau. Yau Babba da arzikin da ya samu a Federal Gammo zuwa yake ya ajiye a raba, kowa ya ɗauka, ya ƙara zazzage jaka, ya tabbatar ba kuma a ciki, ya saba jakar ya koma Abuja, ya kuma rungumo ka ya sauke mutanen jihar Kano, musamman ƙungiyoyi. Yau Babba fa yana yin haka ne don 2027 a ƙara lafiya tsakanin masu zaɓe da mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da APC.
Amma baka jin duk da haka akwai ƙorafe-ƙorafe da dama da ake ganin shi Baffa Babba Dan Agundin wasu daga cikin 'yan jam'iyyar taku ne ke ƙorafi a kansa?
Ai magana ta Babba Babba Dan Agundi, duk wanda ka je korafi akan Babba to yayi korafi ne akan a baya an taimake shi, a yanzu ya zama dan mage. Dole ya korafi akan Babba domin ka san shi matsalar Babba bai da a yi rashin gaskiya ba, bai kuma yadda gabas za a yi a ce yamma ba.
Wai suna ganin kamar ana ta rabo ne su ana manta da su.
Alhaji, ina maganar rabo? Babba yanzu gashi an sa magana cluster cluster. Yanzu magana da ake Babba ana magana 50,000 50,000, an gama da duk wanda Allah ya sa yana ciki an bashi. Maganar mashina duk wanda yake ciki an bashi. Maganar buhunan shinkafa magana ke ta an bashi. Yanzu magana ake tafa uwa uba kamfanonuwa ƙanana ƙanana za a yi a bawa ƙungiyoyi su riƙe kansu su ci gaba da taimakon mutane. Alhaji, me kake so Baffa ya maka sama da wannan? Yanzu idan Baffa Babba Guni na irin wannan abun arziki a jihar Kano, yau Baffa Babba Agundi me zai hana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu 2027 ya ci zaɓe? Duba da irin yadda APC take ci gaba da kanshin ɗan goma a jihar Kano, saboda su Babba sun tsaya mata, sun kuma tsaya wa 'yan jam'iyya, suna kula da al'amuran 'yan jam'iyya.
Kalaman na Salisu ɗan Bacirawa Kawaji na samun tagomashin ƙwarin gwiwa ne daga matashi babban nan kira Alkantara da shi ma ke martani ga masu ganin baiken gwanin nasu, wato Honorable Baffa Babba Dan Agundi.
Ba a taɓa political appointment ɗin da ya amfani mutane sama da 800,000 da wani abu a jihar Kano irin kujerar Baffa Babba Ɗan Agundi jan zakara toshi a kurki. Amma na ji wani ɗan ofe a siyasa ya zo yana neman taɓa muhibbarsa akan ƙungiyoyi na Tinubu Support Gawuna Garo. Mu a matsayin mu na 'yan ƙungiyoyi da muka san alfanun da ake yi wa mutane na ƙasa, ba za mu bar wannan abin ya wuce ba. Dole sai mun zo mun gaya wa al'ummar jihar Kano gaskiya akan wannan maganganun da suke yi akan magana 'yan ƙungiya.
Wani irin ci gaba ya kawo wa su 'yan jam'iyyar APC?
Baffa Babba Ɗan Agundi ne fa yana shugabantar wannan ƙungiyoyin fa a jihar Kano da ma North West gaba ɗaya. Kar ka ga irin ci gaban da ya kawo jam'iyyar APC a jihar Kano. In ka cire Dr. Barau Jibrin Maliya da Abba Bichi, billahi azimu babu wanda yake yi wa 'yan APC na ƙasa hidima irin Baffa Babba Ɗan Agundi. Yanzu maganar da suke
Shugaban jam'iyyar APC fa na ƙasa ma a jihar Kano yake.
Ai wa'annan ka rabu da su, uban jam'iyya ne. A shi yasa muke magana wa'annan mutanen in suka shigo dole sai sun shigo ta ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje za mu yadda su shigo jam'iyyar APC. Maganar da suke na maganar wasu ba su ci alert ɗin 50,000 ba. Ni ina cikin wa'anda suka ji alert ɗin 50,000 saboda ina cikin yan ƙungiya. Ni ina cikin Club Satuwe wanda ɗan gore yake jagorantar ta, yanzu an mana canji da Sala Akwashi. Saboda haka su ba yan ƙungiya bane ba, su bar mu mu zo mu faɗi alfanun ƙungiya.
Amma su ba 'yan jam'iyya bane ko wataƙila tunda da yanzu ana ganin buƙata ta biya shikenan
sai ai magana ƙungiya suke. Mu Babba Babba ba abin da zamu ce masa sai san barka. Kuma wa'annan mutanen wallahi ba za su iya kwatar wannan kwamishinan a hannunmu ba, saboda ba a taba kwamishinan da yake zance suna cin karo da juna ba irin wannan kwamishinan. Ya zo ya ce fa wa'annan fa da suka je filin da aka rushe na BUK ɗin nan, yake cewa ai gayyatar sa suka yi. Gwamna ya zo ya rushe zancen da yanzu ya zo yana magana nan, gwamna ya kuma zuwa ya rushe. Da ikon Allah 2027 jam'iyyar APC za mu dawo jihar Kano.
Baban nan kira Alkantara kenan ɗan jam'iyyar APC. APC da dattijo Sani Garka ɗan Batta ke cewa babu ƙorafi a yankin arewacin Kano, la'akari da yadda jagororin yankin suka zama zakaran gwajin dafi.
Yau zan magana akan Santoriya ta Arewa. Mu Santoriya ta Arewa mun wa Allah godiya. Na ɗaya muna da sanata, na biyu muna da 'yan majalisar tarayya guda shida, duk namu ne. Sannan muna da 'yan majalisar jiha guda takwas, duk namu ne.
To ba abin da za mu yi wa Allah sai mu godiya. Ja'in Ko yau a kawo akwatuna a yi zaɓe.
Baba.
Santoriya ta Arewa mun cinye ta mun gama, domin muna da jigajigai. Zan faɗi kaɗan daga cikinsu, Ɗan Batta da Makoɗa. Na ɗaya, mai girma Hamisu Ibrahim Cidari, mai dattawa Hamisu, mai matasa Hamisu, mai ‘'yan dangwal Hamisu, damuna baki mugunta Hamisu, audigar rimi fasu kowa ya samu. Sai na biyu ga Murtala Musa Kori, mai dattawa Murtala, mai matasa Murtala, mai ‘'yan dangwale Murtala, audigar rimi fasu kowa ya samu Murtala. Sai na uku Muhammad Tomar, mai dattawa Muhammad Tomar, mai matasa Muhammad Tomar, mai ‘'yan dangwale Muhammad Tomar, damuna baki mugunta Muhammad Tomar. Kuma ga yayansu mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Dan Jibrin mai zakka kudiri, Dan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Ja'in Wayannan mutum uku da Barau na huɗu, mu Ɗan Batta Makoda sun gama mana komai, domin me?
Baba.
Sun raba mana motoci, sun raba mana babura, sun raba mana kekunan ɗinki, sun raba mana injin ban ruwa, sun raba mana injin markaɗe, sun raba mana shanu na aiki, sun raba mana jari. To ba abin da za mu ce da wayannan guda huɗu sai godiya. Na ɗaya Barau Jibrin, na biyu Hamisu Ibrahim Cidari, na uku Murtala Musa Kori, na huɗu Tomar. Muna godiya. Abin da kuke yi ku ci gaba da yi. Yau ma a kawo akwatu Ɗan Batta Makoda mun ci mun gama. Kuma jayin ina ga maka ni wallahi ana sa akwatu na dai sai jam'iyyar APC ta ci.
To amma dattijo Sani Garka Ɗan Batta ana wannan yabo ne a gabar da Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim ke bayyana cewa gwamnan Kano ya ciri tuta ta fuskar kyautata rayuwar al'umma.
Mahajjatanmu yau yau ɗinnan ma a yau suke fara tashi. Muna godiya ga shi mai girma gwamna bisa yadda ya tuna da 'yan jam'iyya ta wannan jam'iyya ta NNPP. Bayan haka akwai abubuwa wanda suke faruwa na aikace-aikace na mai girma gwamna, abubuwa ne suna da yawa wanda ba za a samu a lissafo su ba, amma suna da yawa, al'ummar jihar Kano suna gani. Sannan kuma akwai abubuwa wayanda suka shafi harkar ma'aikata, na ga 'yan besda ma suna ta dariya. So muna fata mai girma gwamna za a faɗaɗa wannan harka ta kwashe matasa graduates, kamar yadda aka saba faɗa, muka saba kiraye-kiraye, za a kwashe graduates duka su tafi, za a faɗaɗa wannan al'amari na ɗiban ma'aikata.
Amma baka jin cewa har yanzu gwamnatin taku akwai ƙalubale da dama, duba da ana ganin kamar batun titina wasu wuraren?
Ai aiki a hankali ake yi. Ina ma amfani da wannan dama ina ƙara yin kira ga su wasu daga cikin mutane, musamman 'yan adawa, da cewar idan za su yi magana su rinka faɗan magana mai ma'ana, a kada ya zamana ana siyasa ta cin mutunci da sauran abubuwa. In za a yi hamayya, yin hamayya ado ne a siyasa kamar yadda 'yan siyasa suke faɗa, amma in za a yi adawa sai a yi mai ma'ana, ba ta cin mutuncin juna ba kamar yadda ake faɗa. Akwai mai girma mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima, shi ma da nake yaba masa yadda da ya zo Kano ya yi jawabi mai ratsa zuciya, ya yi jawabi mai ma'ana akan cewar al'umma jihar Kano a zauna lafiya, jihar Kano jihar mu ce, ba mu da jihar da tafi jihar Kano. Wannan magana ce mai ma'ana daga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima.
To amma Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim na cewa san barka ne a gabar da Ibrahim Ahmad Muhammad daga jam'iyyar ADC ya shigo da ajiye ayar tambaya.
Neman ba su muke akan cewa mene yasa 'yan kwanakin nan gwamna da kanshi yake fitowa yana kare kanshi da kanshi. Mene amfanin mai magana da yawun gwamna ko kuma kwamishinan yaɗa labaran shi? Wani dalili ne zai sa gwamna da kanshi ya fito yana kare kanshi? Sai dai in akwai abin da ba a so mu sani ko kuma ba a so wasu daga cikin kabinet su sani. Kaga da Malam Ibrahim Khalil ne yake gwamna, bayan da za a yi ya baka matsayi mai magana da yawun shi ko kuma kwamishinan yaɗa labaran shi, kuma a ji shi ya zo yana kare kanshi da kanshi, saboda duk wanda malam ya ba wannan matsayi to yana da gogewa da fikirar da zai iya bada bayanan da ake buƙata. Sai dai kash, wannan mun ga akasin haka, sai dai in akwai abin da ake ɓoye mana.
Sai dai kuma Ibrahim Ahmad Muhammad na faɗin hakan ne lokacin da shugaban kwamitin yaɗa labaran ƙaramar hukumar Dala, wato matashi Sani Ibadala, ke cewa gwamnan Kano na aiwatar da ayyukan raya ƙasa, har ma ya ƙara da yabo ga shugaban majalisar dokokin Kano.
Bisa yadda yake tiritiri da al'ummar jihar Kano, bisa abubuwa da muke gani, jihar Kano ɗin nan ita ce mahaifar mu, ita ce wacce muke tinkawo da ita, muke alfahari da ita, wadda mai girma gwamna binniyar alkhairi da kai yau 'ya'yan talakawan jihar Kano suna tsigo wannan binniyar da kai saboda da shan ya fito suna mora shi wannan binniyar alkhairin da ya suna tsiga suna ci. Zan yaba wa mai girma Sifika na jihar Kano, Right Honorable Ismail Jibril Falgore, domin wannan bawan Allah yana iya bakin ƙoƙarinsa ya ce ake tantance zama a majalisa. Duk abin da zaka yi ka bibi majalisa, zaka ji yau sabon update ne, gobe sabon update ne. Mai girma sifika, muna godiya, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara daga rayuwarka. Sannan zan yi amfani da wannan dama in yaba wa zakwakuri dan gwagwarmaya, mutumin kirki wanda isan daraja al'umma, yake ba da gudunmawa da jikinsa da aljihunsa a tafiyar gidan mai girma sifika, shine Abbas Abdullahi Dederi. Abbas Abdullahi Dederin nan, saboda soyayya da yake nuna mai girma sifika Right Honorable Ismail Falgore, bawan Allah nan ya je ya buɗe office a kwanan Dangora, yana ta saurara al'umma, yana ta saurara yan jam'iyya, iya taimakon al'ummar da suke mu'amala da mai girma sifika, iya taimakawa al'ummar da suke mu'amala da mai girma zababben gwamnan jihar Kano. To babu abin da za mu ce wannan bawan Allah sai dai mu ce mai girma sifika Right Honorable Ismail Falgore, wannan bawan Allah a riƙe shanu biyu, saboda irin wannan demokuraɗiyya take so a ce in kana jagora ko kana leader, a samu wani mutum ya dinga ɗaukan nauyin abubuwa a gefe iya maka ba tare da ka sani ba. Wannan bawan Allah kuma ba wai ya san ni dan in zo in kare wannan magana ne aka ce za a yi wani abu ba, a'a, ni ganin abubuwan da ya cancanta a zo a haskawa mai girma gwamna, domin gwamnan nan shine wanda muke tinkawo da shi. Falgoran nan shine speaker mu na jihar Kano, wanda duk abin da za mu yi nazartarwar majalisa zaka ga an tabbatar mana da alkhairi, domin tun da ya zama shugaban majalisa ba za ka ji ana sabatta juyatta irin na baya da suka yi ba.
Sani Ebo Dala kenan, shugaban kwamitin yaɗa labaran ƙaramar hukumar Dala a jam'iyyar NNPP. Kuma da yake ya kawo mu batun kulawa da haƙƙoƙin al'umma, ya sanya za mu leƙa majalisar ƙasa, inda wakilin ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Hassan Shehu Husaini, ya gabatar da wani ƙudurin gaggawa, inda a ciki ya buƙaci gwamnati ta fara bayar da rance ga 'yan kasuwa da masana'antu, musamman na jihar Kano, domin farfado da kasuwanci haɗi da bunƙasa tattalin arziki. Kuma jim kaɗan bayan kammala gabatar da wancan ƙuduri ya yi mana ƙarin haske.
Dalilinmu na gabatar da wannan ƙuduri, duba da tarihin Kano, ta yi suna ɓangare na masana'antu da kasuwanci a Najeriya da ma faɗin Afirka gaba ɗaya, da kuma yadda yanzu abubuwa suka lalace. A wannan wurare guda uku, wato wannan masana'antu, akwai kamfanoni akalla guda 1000 wanda suka hada da irin masaku da kamfanonukan yin abinci da gurin haɗa motoci da buhuna da robobi da duk sauran irin waɗannan abubuwa, wanda gaba ɗaya waɗannan wurare sun zama bara a kufai, wanda dukkaninsu yanzu sun kamfanukan nan ba iya yin aiki a cikinsu, sun zama wato kamar irin warehouse, gurin aje kaya, maimakon inda aka san su na yin ayyuka irin na masana'antu. Akalla waɗannan kamfanuka a lokacin da suke aiki sun samar da ayyukan yi ga matasa da mata 'yan jihar Kano da ma 'yan ƙasa baki ɗaya, akalla mutum 2,000, wanda yanzu babu duk waɗannan. Wannan kamfanoni da masana'antu sun taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin Kano da Najeriya da kuma samar da kuɗin shiga ga gwamnatoci. Mun yi kira ga gwamnati da ta ɗauki mataki na gaggawa wajen farfaɗo da waɗannan wurare domin ci gaban jihar Kano da ƙasa baki ɗaya ta hanyar samar da basussuka ga 'yan kasuwa.
Kamar su takwarorinka a wannan zaure, ya suka karɓi wannan roƙo naka da ka miƙa?
To, ka san wannan magana ce ta tattalin arziki a Najeriya. Idan aka yi wannan abu ya tabbata, abu ne wanda ya shafi ko'ina, ba ma a jihar Kano ba, ya shafi ko'ina a Najeriya. 'Yan uwana 'yan majalisa duk sun gamsu da wannan kira, kuma kusan kowa ya gamsu, ba a samu wata tangarɗa.
Honorable Hassan Shehu Husaini kenan, wakilin Nasarawa a zauren majalisar tarayya, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.